So har yanzu ina dawowa kan maza, wallahi wallahi sai mun ci gaba da ɗaukan, sai an ci gaba har ina mu sai an ci gaba da ɗaukan wannan haƙƙi, wannan nauyin da ya rataya akan maza. Idan maza suka sauke hakkinsu, a yi haƙuri, kar a ga kamar I'm being a feminist here, ba haka nake nufi ba. Amma idan za mu yi magana akan matsala, mu ringa ɗauko root causes ɗin matsalan.
Tushen matsalar.
Tushen matsalar. Duk yarinyar da ta san cewa akwai mahaifinta yana sauke haƙƙi, akwai ko ƙanin mahaifinta ko wan mahaifinta ko abokin babanta da yake sauke haƙƙi, Malam Riyan, ina mai tabbatar maka za ta samu wannan natsuwan da ba sai ta je ta yi bara ko sauransu ba. Kafin na ci gaba da wannan magana, ka san na yi magana akan cewa akwai dole yake sa mata su fita su je su yi bara. Akwai wanda kuma akwai kwaɗayi. Akwai nima ina so in nuna nima ana yayi, ana nima yar zamani ce. Yanzu bari mu bada misali, kamar yadda na ga yanzu wani abin da ake, kaga yarinya da bata taka bata, iyayenta ba komai ba, amma tana jan mota na miliyoyi, Malam Rayyan. Ko kuma kaga
Kila tana sana'a ne.
To mu je dai.
Wai mu je dai.
Kaga yarinya wai a ce maka yau ta tafi umra, gobe ta tafi Dubai, jibi ta tafi wannan ƙasa. Kai fa ka san cewa kuɗaɗen da ake kashewa saboda aje wa'annan ƙasashe ba ƙananan kuɗaɗe ba.
Burgewa ce. Hajiya.
Kai kuma ka san ba gado ne ta aka ban mata ba. Kai ka san sana'an da take ba wanda har za a ce wannan kuɗaɗen sun isa ta yi wa irin wa'annan yawon ba.
Hidiman ba.
I'm not here to judge, ni uwa ce. Amma ina magana akan, nayi magana akan yadda dole yake sa mata su fito su yi bara. Nayi kuma ina so in yi magana akan the other side, ma'ana kwaɗayi. Ma'ana kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Ma'ana rashin wadatan zuci. Ma'ana biye ma abin da ake kira trends. Ai wane ta yi, ni ma zan na yi ta, sai na yi ta.
sai na yi,